Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. A sha sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الخميس 28 ga watan 7 2022. A wannan rana insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu buɗe karatun littafin Majma'ul Bahrain aljuz'u Thani, ma'ana juz'i na biyu. Kamar yadda Allah ya nufa muka kammala juz'i na farko, to za mu ɗora da juz'i na biyu insha Allah. A bayansa na uku ya biyo, na huɗu ya biyo, da fatan Allah ya mana muwafaka. الحديث 41، حديث na 41. قال صلى الله عليه وسلم، manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun. Akan dukkan gaban ɗayanku idan ya wayi gari akwai sadaka. Kowane bawa yana da gaba 360 a jikinsa. To kullum garin Allah ya waye ana so ka ba da sadaka a muƙabilin ni'imar da Allah ya maka ta lafiyar jiki da yassare maka al'amura wanda bai yassare su ga waninka ba. To don haka kai ma Allah godiya ka samu sadaka 360. Amma malamai sun ce wannan amrun laisa bi wujub, laisa amra wujubin, ba umarni ba ne na dole, eh dai yana kan mustahabbanci ne, akan nadbi yake. Fa kullu tasbihatin, kamar mun ce ya Rasulullah, ba kowannen mu ke da sararin bayar da abin da zai kai yawan gaban jikinsa ba. Wani ma zai tashi yana neman me zai sanya a bakinsa ne, bai kuma samu. Sai ma'aiki ya ce fa kullu tasbihatin sadaqatun, kowane tasbihi ladan sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqatun, kowane tahmidi ladan sadaka ne, ma'ana alhamdulillah. Wa kullu tahlilatin sadaqatun, kowace hailala ladan sadaka ne. Wa kullu takbiratin sadaqatun, kowace kabbara ladan sadaka ne. Wa amrun bil ma'rufi sadaqatun, umarni da alkhairi ladan sadaka ne. Kai, ku tashi ku tafi ku yi sallah, lokaci yayi. Kai, ku bar gurin nan, ina da haɗari. Kai, ku daina faɗan nan. Kai, ku ɗebo ruwa ku aje ƙofar masallaci. Kai, ga wani makaho can zai faɗa kwata, maza maza kama hannun shi ko kama sandan shi. Idai zuwa ƙarshe, duk wani abu na alkhairi in ka yi shi ko ka ba da umarni aka yi, ladan sadaka ne. Wa nahyun anil munkari sadaqatun, hani ga mummunan aiki ladan sadaka ne. Wa yujzi'u min dhalika raka'atan, raka'a biyu tana isuwa daga yin wannan. Yawwa, yarka'uhuma min ad-duha, da zai sallace su na daga sallar walha. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaice shi. Ma'ana in mutum ya sallar walha raka'a biyu ya wadatar daga yin adadi 360 na wani zikiri daga nau'in zikiroran nan. Domin a sallar walha kowace gaba daga cikin gaban bawa za su motsa, za su harraka. To wannan harrakawa da aka yi da su a wajen ibada, wajen sallar walha, insha Allah an ba da fansarsu daga azabar ranar lahira insha Allah. الحديث 42، حديثي na 42. قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إياكم والحسد، na hane ku da yin hasada. Fa innal hasada, domin ita hasada, ya akulul hasanati, tana cin kyawawan ayyuka, kama ta akulun narul hataba, kamar yadda wuta take cin kirare, itatuwa busassu kenan ko, su ne kirare. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaice shi. Jama'a, me ake kira da hasada? Hasada shine mutum ya dinga jin haushi da baƙin cikin abin da Allah ya yi baiwarsa na alkhairi, na falala ga waninsa, sai ya dinga jin ba daɗi, ina ma dai wannan alkhairi ko wannan ni'ima ta ragu ko ta kauce gaba ɗaya. To wannan shi ake kira hasada, mummuna hasada, wanda Allah ya jarabta da ita.
Za ta dinga tsitsintar ladaddakinsa nagartattu wanda in ya mutu za su iya kai shi aljanna, he ta ƙone ta toye su. Kaga in ya ƙara rayuwar shi da wannan mummunar ɗabi'a, ya ƙona sto ɗin ladan shi bai sani ba, zai tashi empty, sifran. Allah ya kiyaye. Don haka mu yarda da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta mana, ya rubuta ma 'yan uwanmu, domin ba mu muka ba kanmu ba, shi ya ga maslahar haka ya ba mu, shi ya ga maslahar haka ya ba su. To sai mu samu cikakkiyar yarda Allah da luɗufinsa a rayuwa duniya da lahira. Allah ya saka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ilimi da ya ba mu mai tarin alkhairi. A alhadithu thalith wal arba'un, hadithi na 43, qala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqu zulma, ku kiyayi yin zalunci, fa innahu zulumatun yawmal qiyamati, domin shi duhunnai ne a ranar alkiyama. Wattaqu shuha, ku ji tsoron yin rowa, fa innahu ahlaka man kana qablakum, domin ita ta halakar da waɗanda suka zamo gabaninku. Lallai waɗanda suke hana haƙƙin Allah bayan Allah ya ba su abin da za su bayar na zakka, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halaka su a dalilin wannan mummunan ruwa. Ruwa ta ƙololuwa kenan ake nufi, ruwa ta hana haƙƙin Allah. Ba ina da wani ɗan abin taunawa aljihuna ba in cinye wani bai gani ba, ba wannan ake nihi ba. Wannan dai na rage ma kaina lada ne, wannan ba zai kai ni wuta ba misali. Amma haƙƙin Allah da ya wajaba kaina, zakkar dukiya, zakkar hatsi, zakkar dabbobi zuwa ƙarshe, to in dai bawa ya rowa da wannan, to Allah ya yi fushi da shi kuma zai halaka shi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Kuma shi wannan hadisi, jama'a, yana ƙara nuna mana cewa lallai lallai yin zalunci tamkar mummunar ɗabi'an nan ne ta yin hasada. Zalunci yana haifar wa bawa ranar tashin alkiyama ya tashi empty, ya tashi fakiri matsiyaci, saboda mai wa'inda ya kwakwara ya ci tuta a gidan duniya da ayyukansa na alkhairi za a dinga zabgewa ana biyan su, ana biyan su. Ko idan ɗan ladan da ya je da shi ranar lahira ya isa a maida wa masu haƙoƙa haƙoƙansu, alhamdulillah. Idan ba su isa ba, shikenan dai a dinga kamfato zunubansu muggai da za su kai su jahannama ana yaɓa mishi, su samu sifiri, shi kuma ya jahannama, wal iyazu billah. Allah ya kiyaye mu. الحديث الرابع والأربعون، حديثنا 44، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أحب الناس إلى الله تعالى، mafi soyuwar mutane a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Me ake nufi da wannan? Ma'ana wanda Allah ya fi so a cikin mutane shine mafi soyuwar mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa adnahum minhu majlisan, mafi kusancin su da shi a wurin zama, imamun adilun, shine shugaba mai adalci. Wa abghadun nasi ila Allah ta'ala, mafi ƙin mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana wanda Allah ya fi ƙi a cikin mutane yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Wa ab'aduhum minhu majlisan, mafi nisanta su da shi a wurin zama, imamun ja'irun, shine shugaba wanda yake azzalimi. Imamun ja'irun, shugaba azzalimi. Aljawru az-zulmu kenan. Wannan hadisi, jama'a, yana nuna mana lallai wanda Allah ya fi so, ya fi ƙauna, shine wanda yake kula da haƙƙin wa'inda yake jagoranta. Jagoranta ka koda na cikin gida ne har zuwa na unguwa, na layi, ko na gari baki ɗaya, zuwa dai shugabanci na ƙarshe, shugaban ƙasa, wanda ake kira shugaban ƙasa. In yi adalci ya ba da haƙoƙan al'ummarsa da Allah ya ɗora masa, to lallai zai zamo cikin wa'inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi so a cikin halittunsa. Idan kuma ya zalunci fa, zai zamo daga cikin wa'inda Allah Ta'ala ya fi tsana, yake ƙi.
Haka ne? Don haka shi zalunci ga jagora yana haifar masa da nisa daga rahamar Allah, yana nisanta shi daga ƙaunar Allah, ma'ana soyayyar Allah. Allah ba zai ƙaunace shi ba, ba zai so shi ba. Allah ya kiyaye mu. الحديث الخامس والأربعون، حديثنا 45، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم، bana ba ku labari ba, bi akbaril kaba'ir, da mafi girman kaba'irai, a cikin su kansu kaba'iran wanda ya fi kowanne muni da girma, ba kwa so in faɗa muku? Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a faɗa mana. Sai ma'aikin Allah ya ce, al ishraku billah, yi ma Allah abokin tarayya, a allanta wani, a kauda allantaka Allah, ko kuma a tabbatar da tashi a ƙara masa shariki, a'adana Allah. Wa uququl walidaini, da saban iyaye, wa qawlu zuri, da faɗin ƙarya. Mutum ya faɗi abin da ba haka yake ba kuma yana sane, ba kuskure ba ne, yana sane. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaci wannan hadisi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana faɗakar da mu lallai mu nisanci wa'innan miyagun halaye, miyagun ɗabi'u, domin me? Ba za su kai bawa zuwa gari mai kyau ba. Mummuna hanya ce da take kaiwa zuwa mummunan wuri, domin suna sadar da mai yin su zuwa zurfin wutar jahannama. Mu ɗauki magana ƙarya, mai Allah yake cewa? Qutilal kharrasun, Allah an ci masu kintato ƙarya, masu sharara ƙarya. Haka ne? Allah maɗaukakin sarki kuma game da shirka me yake cewa? Inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka wallahi zalunci ne mai girman gaske. Haka ne? Iyaye kuma yana daga abin da zai nuna mana girman biyayyarsu a wurin Allah, irin yadda ya jona ya goya yi musu biyayya da bautarsa. Ko ba aka yi tabbata ba cikin Alkur'ani? Qala Allah ta'ala: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya yanke hukunci, ba za a bauta ma kowa ba, ba za ku bauta ma kowa ba sai shi. Sai ya ce mai wabil walidaini ihsana, kuma ya yanke hukuncin lalle iyaye ai ta musu ihsani dare da rana, kowane lokaci, har mai rabawa ta raba. Saboda haka sai mu iyayen mu kuma mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan biyayyar iyaye, akan tsana da kyamatar shirka, akan tsanar ƙarya da tunanin yin ƙarya. Allah ya mana muwafaqa. Rawahul Bukhari wa Muslim. الحديث السادس والأربعون، حديثنا 46، قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إن الله تعالى، حقيقة الله مدوكاكين سركي، قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله. حقيقة يا حرم تام وتا cin duk wanda ya ce la ilaha illallah. Ta yi kaɗan ta ci jikinsa, ba za ta iya ba. Ya bai bi zalika wajha Allah, da yake neman yardar Allah da faɗin wannan, ba dan a ce mai yawan ambatan Allah ba, ba dan riya ba, ba dan a yaɗa shi cikin gari ba, a'a, yana ta yi ne saboda neman yardar Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yayi dan Allah, dan ƙaunata Allah, to wuta kwalilanta. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana ne, duk wanda yake jin tsoron wutar lahira to ya horar da kansa da yawan faɗin la ilaha illallah dan Allah tare da ikhlasi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai nisanta shi a ranar tashin alkiyama daga wutar jahannama insha Allah. Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ilaha illallah la yasbiquha amalun. Ita la ilaha illallah babu wani aiki da ke gabanta, dole ita ake nema, sannan duk wani aikin alkhairi ya biyo baya. In baka yarda da Allah ba kuma duk abin da zaka yi aikin banza ne. Shine shiga ma'aikatar musulunci. In ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, to yanzu kai an ɗauke ka aiki a wannan babban ma'aikata ta musulunci mai tarin albarka. Duk abin da kai kuma da farashinsa za a biya ka.
Ba asara a ciki, ba asara. La yasbiquha amalun wala tatruku dhanban, kuma ba ta barin zunubi in dai an yi ta ta share laifi. Allahu akbar. Da haka jama'a, mu yawaita a cikin wuridinta a cikin dukkan rayuwarmu, sai mu rabota da samun abin nema da samun gidan rahama ranar tashin alkiyama insha Allah. الحديث السابع والأربعون، حديثنا 47، قال صلى الله عليه وسلم، manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal mayyita, haƙiƙa mamaci, la yu'azzabu, wallahi ana azabtar da shi, bi buka'il hayyi, a dalilin ko kuma saboda kukan dangi. Ya rasu, dangin suna taɓarza ihu, suna kuka, suna ƙwalla ƙara, to shi can azabtar da shi ake. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawace shi. To wannan hadithi shi ma yana buƙatar sharhi ko da a taƙaice ne. Lallai za a azabtar da mamaci a sanda danginsa suke rusa masa kuka, amma in ya zamana kukan da suke yi masa da umarninsa tun kafin ya mutu. Ya ce in na mutu ku ta kuka, kamar yadda jahiliya suka yi: idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba ya umma ma'abadi. Jahiliya ke wannan. Idan na mutu, mai gida zai ce wa iyalinsa, in na mutu to ki ta kwalla mun kuka, eh, ki ta yaɗawa, wane ya mutu, wane ya mutu, kina ɓarza kuka, bima ana ahluhu, da irin kukan da na dace a yi kuka na mai gida ya rasu, ba na ɗan mai gida ba ko almajiri ba. Sannan wa shuqi alayya aljayb, ki kama min duk aljihwanki, ki kekketa, ki kaca kaca da su, ya umma Ma'bad, ya ke uwar Ma'bad. Haka Abu Ma'bad ya faɗa wa matarsa Ummu Ma'bad. To idan ya zama na irin wannan ne ya auku, an ba da umarni tun kafin a rasu a yi wannan kuka, to ya ɗora ma kansa nauyin da sai kuma idan an daina wannan kuka, Allah ya kiyaye. Yawa, sannan idan ana kukan bai yarda da kukan ba, bai ba da umarni ba, to dan sun rusa kukansu bayan rasuwar shi, wannan kuka ba zai cutar da shi ba insha Allah. Allah ya kiyaye mu. Sai dai ya zama na alhaki na kansu su kaɗai. الحديث الثامن والأربعون، حديثنا 48، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: لا يؤمن أحدكم، إيمان ɗayanku baya cika, hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so ga ɗan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, irin abin da yake so ga kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Kana son lafiya, to kana so wane wance su ma Allah ya ba su lafiya. Kana son aure, gidan kirki, mutuniyar kirki, yarinya mai asali, to yi ma wancan da wancan fatan haka. Kana son arziki, to yi ma wancan shi ma fatan Allah ya bashi. Kai duk abin da kake so na alkhairi kana fatan wani Allah ya bashi, kuma ko da ya fi naka ne ma baka jin komai. To imani ya zama tammi, ya zama full. Lalle wannan hadisi yana nuna mana cewa babu cikar imani ga duk mutumin da baya son abin alkhairi ga ɗan uwansa irin yadda yake fatan abin alkhairi ya same shi. Na haka sai mun gyara da yawa, ba haka muke ba jama'a. Muna fifita kanmu ne akan al'umma, ba ma fifita al'umma akan kankin kanmu. Mu dinga koyi da sahabbai da Allah ya ba wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Eh, su alkhairin ma zai tunkare su, amma ya ce a bawa na kawai, ba ta kansu suke ba. Allahu akbar. Kuma tare da haka su ma suna hada buƙata, za su haƙure. To a dinga isari, a dinga fifita juna a bisa kawuna. الحديث التاسع والأربعون، حديثنا 49، قال صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من حسن إسلام المرء، yana daga kyan musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, barinsa ga abin da bai dame shi ba. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaice shi. Mutum ya daina tsoma kan shi abin da ba ruwan shi. In aka yi masa wulakanci ko ya ga abin da ba haka yake so ba, ko abin da zai ɓata rayuwarsa, wa ya jama wani? Shi ya jama kansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma a cikin barin dukkan abin da bai dame ka ba akwai kuɓuta gare ka, za ka zauna lafiya.
Ai baka shiga ba balle a ce kayi. Kuma sannan lokacin ka ya ƙara auki ya albarka, kuma ka samu kuɓuta daga dukkan abin da zai biyo baya. Har kai aka sa hannu cikin abun. Don haka aka tashi neman wa'inda suka yi wannan al'amari, dole a nemo ka duk inda kake. Wanda ya zauna lafiya shi ya so, in ji Malam Bahaushe. Allah ya kiyaye mu. Alhadithul khamsun, hadithi na 50, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: Law annakum tawakkaltum ala Allah, da a ce ku za ku dogara ga Allah, haqqa tawakkulihi, gaskiyar dogaransa, la razaqakum, wallahi da ya ba ku arziki, kama yarzuqu at-tayra, kamar yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan, yana waye gari a yunwace, wata ruhu bitanan, kuma yayi yammaci a ƙoshe, ciki bulbul. Dogaro da Allah. Kuma in ya ci ba zai taho da na anjima ko na gobe ba. Ha, yana da yaƙinin wanda ya bashi yanzu anjima ma za a ƙara haɗuwa. Rawahul Hakim, Hakim ne ya rawace shi. Wannan hadisi yana nuna mana da a ce mutane masu tawakkali ne ga Allah, masu dogaro ne ga Allah, masu fawala ma Allah lamarinsu ne 100%, to ba abin da za su nema su rasa. Allah zai ba su arziki irin yadda yake bayar da arziki ga tsuntsu, dabba. Ba za su nemi wani abu wurin Allah ba face sai sun same shi a gabansu. Sai dai me mutane sun bar Allah, kowa yana da 'yan dubarbaru da 'yan hanyoyi da 'yan kulle-kulle da yake ga in yi kaza kaza zai auku kawai. Ko ana maganin kamar ko Allah bai so ba sai abu ya auku. Haka muke, mun wadatu da dubarbarunmu. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bar mu. Allah ka shirya mu, Allah ka saita mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dama mukan yi hadithi goma goma ne, daga baya majalisi na gaba sai mu dora. To majalisi na gaba za mu tashi hadithi na 51 insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.